Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata.
Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Hello, yayi Alami.
Soye, soye, ya shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya.
Kai, wane ne ne? Wane ne?
Yan fashi.
Yan fashi.
Yan fashi ne suka shigo.
Yan fashi fa kika ce? A nan gidan?
Ga su can mu.
Kai. Me kake yi kana gadi har 'yan fashi su hauro su shigo mana gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yan fashi a gidan nan?
Yan fashi a gidan nan, baka kira kowa ba.
Ya kake raina mutane hankali ne? Ka faɗi abin da ka sani mana. Haka kawai kake zaune nan?
Hairana. Kin ce 'yan fashi? Hairana, ban ga kowa ba, na je har ɗakin ki.
Wallahi Mummy, suna nan sun shigo ciki, suna nan.
To ai ni din na duba har ɗakin ki fa na je yanzu da na tafi, ban ga kowa ba. Amma dai na je da kawu da Al'amin da mai gadi suna magana. Kin ga ina zuwa. Ya isa, iya haƙuri. Ai su ba sa ɗaga waya. Su kuma ba sa ɗaga kira. Hairana. Amma dai ba su yi miki komai ba ko?
Ba su yi miki komai ba? To ya isa haka, kwantar da hankalinki. Ki shiru. Ki shiru, daina kukan. Yan fashi.
Wallahi tallahi ni dai ban kuma wallahi ina lura da dukkanin ayyuka.
Ga da Allah ka gaya mutane abin da ka gani. Kai ne a nan gurin kake a zaune. Me haka ne?
Yan fashi.
Haka kawai kake zaune nan?
Yan fashin su shiga har ciki, ta ina suka shiga?
Kaji kai ma haushin karnukan nan duk sun dame ka.
A banda kai da na gani.
Shi ka gani?
Ni ka gani?
Eh?
Yaushe?
A daren nan.
Oh. Waɗazu wajen ƙarfe 12 da na ji na leƙo lokacin na ji haushin karnuka, ba na ma gaya maka ba, na ji haushin karnuka, ban ji abin da yawa, na ce bara in fito in gani, na leƙo ta nan gurin lokacin ma kamar ba wannan riga ba ce ko? Na leƙo mana lokacin kamar babu wannan zanin ma a jikinka.
Ai mu al'adar mu ba ma kwanci zani in za mu kwanta. Da shi muke kwanciya.
Kamar ya?
Saboda ai ranka daɗe ka sani. Saboda mun ka san muna da
Salamu alaikum Alhaji. Eh, ga ta nan hairanan muna tare. Eh.
Hello, Dad.
Hello Alhaji. Wallahi 'yan fashi ne suka shigo gidan nan Alhaji yau da daddaren nan. Ba inda suka shiga ma in ba ɗakin hairanan ba, ba wanda suka taɓa. Kuma da alama ma dai kamar ba su ɗauki komai ba. To na tambaye ta dai tana ta kuka ba ta faɗa ba, amma dai ga dukkan alamu gaskiya ina ga ba abin da suka mata. Al'amin na ji su da na fita da shi da kawunsu suna magana. To Allah ya dawo da kai lafiya.
Kai, amma ka san dai ƙarfe 12 ne yanzu, muna magana ƙarfe 3 yanzu.
Kawo. Muje.
Ƙarfe 12 ne na leko. Eh.
Muje ciki kawo.
Kai ka sake
Ciki.
Lokaci.
Me haka? Ko wani abun za ka gaya? Ɗan zo, kai.
Wallahi shi ne. Wallahi shi ne. Wallahi Allah. Shi na gani ƙarfe 3 na dare.
Mama, ni babban abin da ya fi ban mamaki a ce tsawon shekara da shekaru 'yan fashi ba su taɓa shigowa ba sai a wannan lokacin.
Magaji kenan, wai ana ga yaƙi kana ga ƙura. In ban da abinka komai ai muƙaddari ne daga Allah. Yanzu ne Allah ya ƙaddara za su shigo.
Ai abin nan fa da ya faru akwai wannan na gaya muku kuma da akwai lauje cikin naɗi.
Shikenan, kowa ya koma ya je kwanta. Ki yara na ki je ɗakin Zara.
A'a. Abubakar, ban yadda ba, mu je ɗaki na ta kwana. Mu je can saboda in ta je can ma hankalinta ba zai kwanta ba.
Amma Hajiya, an duba ɗakin ta ba komai a ciki.
Sadiq, ni fa da kaina na fita da ta zo. Na je har ɗakin nata ban ga kowa ba. Har filin da ƙofar ɗakin duk ni ba abin da na gani. Sai kawunku da na ji suna magana da shi da Al'amin.
Ni gaba ɗaya abin da ya mamaki ma duka yaushe ma kwanta. Wadda na fito ba kai na gani da bakar jaka ba ne wa Magaji.
Eh, ka jakata ce da na da daga makaranta na manta a falo.
Ƙarya kake yi.
Da jakakka ka tafi. Da jakakka ka tafi ɗaki. Wallahi da ita.
Ni ma na ganka, kai ne.
Ya kuke min irin wannan abu? Na ajiye abu a cikin gefen TV kuma in zo ɗaukar ta yanzu kika gani da jaka. Yayin magaji.
Kai, kai magaji. Ya isa, ya isa.
Haba mama, haba. Haba.
Ya isa, ya isa. Haba, da daddare ku rinka hayaniya, makota suna jin mu, dare ne faɗa ga magana yake. Kawai ya isa.
Me kake wa Allah isa?
Ya isa. Duk kowa ya tashi ya tafi ɗakin shi ya je ya kwanta yanda Sadiq ɗin ya ce, gobe da safe sai a haɗu. Ba shi kenan ba?
Ba magana ake muku ba?
Ba za ka tashi ba magaji?
Anya kuwa za a gane cewa ni na ɗauki kuɗin nan? Ko da yake 'yan fashi sun shigo gidan. Tunda kuwa 'yan fashi suka shigo gidan nan, ba na jin cewa za a gane ni ne. Kai. Inna lillahi. Amma garin kaka haka ta faru. Kai, ina! Dole sai na koma na ɗauko ID card ɗin nan. Ina!
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne, ba wanda ya yi kyalewa. Su jarabta ne kuma kowa yana kamawa, ciwonsa yana da zafi, ba wanda zai.
Alhaji, kun taho ne? Hairana lafiyar ta kalau tana nan. Na ma leƙa ɗakin nata ne na ga tana bacci sosai, shi yasa ban tashe ta ba. To shi kenan, Allah ya tsare.
Bai jiran ka ka shirya, shi kai tsaye zai ɗare.
Ban so haka ta faru ba. Na so a ce 'yan fashin nan sun mata lahani. Kun ga sun hutashe da ni kenan.
Anya ma kuwa 'yan fashin nan ba su yi mata komai ba? Ta yaya za a yi a ce 'yan fashi sun shiga ɗakinta sun fita ba su yi mata komai ba? Ina tunanin fa kawai ɓoyewa take saboda kar mutuncin ta ya zube.
Ko kuma ita ta turo su ba? Zai iya yiwuwa ta haɗa baki da su ne ita ta turo su saboda irinta ne, 'yan iska irinta.
Ai yanzu shawara ya kamata mu yi. Mu je mu samu ya Alamin mu faɗa masa gaskiya, kar ya ji ya auro ma kansa masifa.
To ai ni ban ma yadda da 'yan fashi sun shiga gidan nan ba. Kun san fa munafuka ce, ga ta da shegen zurfin ciki.
Ku rabu da ita. Ai har yanzu muna da sauran lokacin da za mu iya aikata koma menene. Za mu binciko koma me aka yi mata, za mu sani.
So ne ya kama ni a zuciya ya ɗaure ni.
Baka da ya gari.
Biliyaminu mai gadi.
Na san raina ɓace kyau gaba ɗaya ba wasa wallahi.
Na ganin ka ni ma shi yasa ko magana ban ma ba mutum ne ta tashi kuwa.
A tana sama.
Me faru ne na ga yanzu bata fito ba?
A to kuma yau kai gidan nan fa jiya fa akwai matsala fa.
Me faru?
Wallahi yanzu duk wanda ya shiga in dai haka shigo gidan nan to ba za ka fita ba.
Kamar ya an
Wallahi yanzu ma Alhaji ake jira ya ƙaraso.
To ai ban gane idan ka shiga ba ka fita ba.
Yan fashi ne fa jiya suka shigo gidan nan. Wallahi da suka zo gidan nan ba su zame ko ina ba sai ɗakin Rihana ba.
Ɗakin ta suka shiga?
Suka je.
Harara. Gaskiya ko? Na rantse da Allah ba zan ƙyale su ba. Ba kai ne kake zama a bakin wannan ƙofar ba?
Kamar ya ne Ta ƙofa suka shigo.
Ta ina suka shigo? Da suka shigo ta ƙofa.
Wai baka gane wai wa yake abin nan ban fahimce ka ba.
Na rantse da Allah ka san ko su waye. Ƙarya kake yi. Ta yaya kana zaune a bakin ƙofa 'yan fashi za su shigo ka ce baka san su baka san da shigowar su ba?
Ya za a kai Da kai aka haɗa baki kai.
Da kai aka haɗa baki.
Kai ma ai zargin ka nake.
Kamar yadda
Ba sa bin malamai kashina ko lazana suka bace suka shigo?
Oh, la zana ce ta biyu.
Eh mana.
Da Allah saurara mutane da Allah kai wallahi tallahi da sanin ka aka shigo fashin.
Billahi allazi la ilaha illa huwa zargin ka nake.
Au, ni kake zargi?
Eh, zargin ka nake.
Oh.
Dama san wallahi da ganin ka kai kayan zubin yan fashi.
Kai tsaya. Zan ma rashin mutunci. Zan ji ma ciwo fa. Zan ji ma ciwo fa.
Wallahi ba zan sake ka.
Zan samu duka. Kani Cikani.
Ka sake ni. Ka sake ni na ce.
Ya za a ce yan fashi sun shigo ta ƙofa a ce babu sanin ka?
Wa? Haba. Ina ruwanka?
Wannan mutumin na rantse da Allah kai ba abin yadda ba ne.
Waye ba abin yadda Ba kai ma ba abin wai kai waye kai a gidan ne?
Wallahi dole akwai abu To a kai ce ko kai waye kai? Mai gadi ne fa kai.
Mai gadi ni chief security na gidan nan gaba ɗaya.
Mai gadi dai.
Chief security.
Kuma da kai aka haɗa baki barayi suka shigo gidan
Wa ga ma? Ni ne defense minister na gidan nan.
Me defense minister?
Defense me ma defense minister?
Shaka tafi kawai. Sumar da kai wallahi.
Je ka. Zan ba da kaina defense minister. Anya daidai na faɗa kuwa? Da dai in tsaya mai gadin amma na ci defense minister turancin nan ba daidai na yi shi ba na shi. Sha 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 ga kai can ya bulle ba sai. Kai amma fa ƙarfi ne da shi gahi siriri. Saura ƙiri ya kada ni in banda na ce na cije na ce ya tsaya. Wallahi ban kunya zai ya jawo matsalar da a kore ni ma a ce bani da wani ƙarfi a gidan nan. Kai Allah ya sauke.
Gaba ɗaya sun yi disappointing ni. Kina gani fa.
Ani kwata-kwata ban ji daɗi ba wallahi da wannan abin da ya faru. Ai so ne a ce yarinyar nan an mata jina-jina su cokali yadda ba za a shaida ta ba. Kawai sai dai a ɗauke ta kawai a kai ta asibiti. Haka kake son ka samu yadda za ka yi ka kwato wa 'yarka 'yanci, kana nan kana ƙafafa za ka kwato 'yarka 'yanci waye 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 da sauransu. Ta yaya burinka zai cika na uba na gari ko kuma jajirtaccen uba? Na gaji.
Kai, abin da ya babu daɗi kwata-kwata. To amma babu komai.
Ka ɗebo 'yan iska marasa amfani, nusarai marasa amfani. Ka tsaya kawai ka yi tunani, ka ɗebo waɗanda suka san me suke su kawai aikinsu kisa.
Amma dai na yi ko? Kina gani fa duk abin da za a yi ai na yi.
A cokali ka ce cokali ko abin arziki ne? Ai shi cokali a daɗi ake saka shi. Ka san me ije igano?
To yanzu babban barazanan ma shine sai kiran waya nake waya su taki ta samu. Wannan wani irin bala'i ne ne ne.
Ai ba zai buɗe waya ba. Ina zai buɗe waya ya san cewa ya shuka sharri. Ai munafiki ne.
Kai.
Me fata ma kai saka mu a masifa. Ai da sauran rana a kaba.
Ban san wane ne? Wane ne? Wane ne?
Magaji ne kawo.
Ok, magaji ne. Bari in duba.
Yawa, kawo Alhaji ne ya zo, kowa ya taru ko kawai ake jira a ƙasa.
Alhaji ya zo? Yanzu yana ina?
Suna kasa duk gaba ɗaya a falo.
To ga mu nan zuwa.
Okay.
Kin ji ko? Magaji ne. Ya zo yana gaya min cewar wai Alhaji ne ya zo gaba ɗaya da mutanen, kowa yana ƙasa a falo ana jiran mu ni da ke muje.
Ba fa inda zani. In je in musu me? Ba inda zani, ina nan.
Maimuna, ba a yin haka. Kada ki bari ido na zargi ya yo kanki mana. Yanzu kina cewa ba za ki je ba, gaba ɗaya za a fara zarge-zarge kuma za a iya san samun wasu alamu. To mu alamun ne ba ma so ma.
To ina ruwa da wani zargi? Su je, sun daɗe ba su zarga ba.
Ki yi haƙuri. Ki je ko da wasu 'yan mintuna ne ki je ki dawo.
Sai dai kai ka je.
Na jima a gidan nan ban taɓa jin irin wannan abin ya faru ba.
Wataƙila fa mai gida aka kawo wa hari.
Oho, da ba su same shi ba sai suka shiga ɗakin babbar 'yarsa wacce ya fi ji da ita kenan. Ba mamaki so suke su kashe ta, Allah ya tsiratar da ita.
Wani kashewa? Fyaɗe fa aka ce sun mata.
Fyaɗe?
Kai kana tunanin 'yan fashi kamar waɗannan za su shiga ɗakin babbar budurwa kamar Hairana ka ce ba su mata fyaɗe ba? Kana ganin hakan mai yiwuwa ne? Cika cika.
To, ke wari za mu ji. Ke dai ki rufe bakin ki ki tsit, in dai ba su koki a cikin zancen ba.
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne, ba wanda ya yi kyalewa. Su jarabta ne kuma kowa yana kamawa, ciwonsa yana da zafi.
Zai wahala a ce a shigo cikin gidan nan, wannan babban gida, a ce ba da masaniyar wasu ba aka shigo wannan gidan, kuma gida a kulle. Ta ina barayin za su samu shigo?
Ni ma haka na gani.
Gida a kulle.
To.
Abba, akwai fa wani abin da kawu ya sani.
Ni?
Eh, saboda jiya Lamini ɗan Tanzania akwai abin da yake so ya gaya.
Sai ya ce da kai a lokacin, ya ce da kai ya ganni na fito. Da na fito kuma kowa ya san me na tsaya na yi, agajin gaggawa na kawo. Abin da ya faru shine da daddare sai na ji haushin kare wan wan wan, manyan karnuka. Sai na ga abin irin ya zama akwai suspicion a ciki. Sai na sauri na sauko ƙasa, da na sauko ƙasa sai na tafi. Bacci ma yake fa mai gadin.
Ai ya ce 12.
Me ya ce da kai? Kai shiru ka ji. Sai na je na buɗe, sai ashe karnukan wa'ancan gidan ne na farko. Ni abin da na je na gani kenan. Na je sai da na tabbatar karnukan nan sun daina yin haushi. Na dawo ya fito, na ce da shi ne masa faɗa. Ai ya gaya maka ma ne masa faɗa ko?
12 ya ce ka fito.
Da na fito 12, amma ai agajin gaggawa na kawo na kare, kuma an ce ka dinga magana, kai shiru.
Haba Tahir, wai me yasa duk ka gigita kanka?
Saboda abin ya damu yayin ne, dole ya dame ni.
Ko shi yasa jiya da daddare na ganka kana ta zirga-zirga, kawo?
Da ka ganna a daddare dare, kowa ya san ni a gidan nan cewar yaye ne ya saka dokar ƙarfe 11 na dare kowa ya bacci. Haka ne ko? Haka ne, haka ne ko? Haka ne ko? Ke ma haka ko? Kowa ya san wannan dokar. Kai na gani kana gantali, na kira ka na tambaye ka, saboda dole sai an bi dokar yaya. In jaddada ta, kuma na ce da kai na kora ka ɗaki, ba haka aka yi ba? Ya kuma zaka zo kana magana wannan ne?
Ina son gaya muku bayan ɗakin wannan yarinya da aka shiga, ni ma an shiga ɗaki, an bincika min abubuwa, an ɗebi makudan kuɗi, an ɗauki jaka guda baka.
Ko shine dama jiya ni mananka da bakar jaka ka fito da daddare.
Bakar jaka kuma? Ai wannan bakar jaka ce ta makaranta. Kai ba a gaban ka na ajiye ta a wannan bayan. Kai ka ji tsoron Allah mana.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ni fa wannan abun na rantse da Allah da Annabi ina da gaskiya. Shi yasa duk inda ma'inci mara gaskiya yake dole ka gan shi yana ta gumi.
Yanzu kai shiru, waye yake gumi a nan?
Ka gan shi ma Ga wannan yaron kana gani, kai ma gumi kake.
Kai kake. Abba.
Dan Allah dan Annabi a gidan nan.
Ok, ni na shigo kenan.
Dan Allah tsaya.
Ni na buɗe aka shigo.
A'a, ka tsaya. Yaya.
Kai.
Jakan me
Dan Allah, dan Allah, ba yaya ya ce duk ƙarfe 11 kowa ya bacci ba?
An ce haka.
Bai faɗa ba, bai faɗa ba, bai faɗa ba. Dan Allah bai faɗa ba. Ai kai ma ka sani ko? To shine fa kawai ni.
Jakan me a ganka da ita jiya?
Billahi lazi la ilaha illa huwa. Jakan makaranta ta ce.
Kai wannan yaron kana kama da Ibn Sulul. Wannan yaron da kuke gani. A bincike shi.
To ni dai Alhaji gani nake magana ta gaskiya. Wannan abin da ya faru, wallahi duk yanda aka akwai waɗanda suka san komai a cikin gidan nan. Kar fa a zo a ɗauki laifi na wani a ɗora wani. Ba fa zai yiwu ba fa.
Kika ce? Wai Hajiya tsaya. Akwai wani abu tsakanina da ke ne? Ina ganin mutunciki, ina ganin darajarki. Duk abin da idan kika to hadu.
Mahaifiyata ce fa.
Gaskiya. Gaya mishi Alhaji.
Zai magana za.
To, dama ai ana cewa wai makashinka na gindinka.
Shine.
Ko kuma a ce an yi rufe ƙofa da ɓarawo. Ko kuma karambana shi ke magani.
Maganin zoman bana.
Ko ma dai me dai. Wannan abin lallai ta yiwu akwai masaniyar wasu. Amma tunda an ce a bari, za a bari.
Ka kin gani? Shi yasa abin yake damuna. Ni na san akwai abu kuma amma ɓarawo ai ya fito. Wa aka gani da jaka? Wace irin jaka aka gani a gurinka? Ya wace irin jaka ce kace? Baka ce. Baka ce. Alhaji idan kai haƙuri yaya, wallahi ni ɗin nan sai ne maka bincike a gidan nan. Sai na fito da duk wani criminal da ke cikin Ba za ka yi, za ka ce ka bar magana ko ka to shiru.
Ni ina da binciken da.
Shiru aka ce.
Abba na sa.
In a yaya yana magana ba a magana. Ba babanka ba ne yake magana ne?
Magana CCTV.
Ka ci barka zo. Zo. Zo ka ji.
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban
Hairana, ki yi haƙuri ki daina damuwa, kin ji? Ki cire damuwa a ranki, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki.
Wallahi Momi turo su aka yi su kashe ni. Ina ji suna cewa ga ɗakin nan. Na rasa abin da na tare wa mutane. Su waye suke son su kashe ni? Mene musu?
Kin ga, ko ma dai menene Hairana, ki kwantar da hankalinki, ba na so kike damuwa. Kina ji na? Ki ci gaba da addu'a kuma ni ma ina nan ine miki addu'a har ƙarshen rayuwata in Allah ya yarda babu abin da zai same ki a rayuwarki, kin ji ko? Kowane ne yake bin ki da wani sharri to Allah zai mayar mishi kanshi insha Allahu. Kar ki damu.
Allah ya sa Momi.
Insha Allahu, amin amin. Babu abin da zai faru da ke, kin ji ko?
To.
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne ba wanda
na sha zaba. Sanadi nake ban iya komai. Hannu nake kama mai sona na faɗa da mai mai. Jane jane muje tunda da ke zan yi tarayya.
Ko shi yasa jiya da daddare na ganka kana ta zirga-zirga kawo?
Ko shine dama jiya ni mananka da bakar jaka ka fito da daddare.
Lamini ɗan Tanzania akwai abin da yake so.
Na kwana.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Sannu.
Yawa dama daɗi. Da nan na ji ana magana akan jaka. To akwai ranar da na fito da daddare shekaran jiya kenan, na zo zan ɗebo ruwa na tashi daga bacci sai na ga Magaji ya fito da wata bakar jaka a hannunsa.
Magaji, me kake a wannan tsawon dare haka?
Jakata na manta a falo. Shine na je na ɗauko ta.
Jaka kuma?
Eh.
Kenan sai da safe.
Magaji, ya yi kyau.
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa.
Akwai ranar da na fito da daddare shekaran jiya kenan, na zo zan ɗebo ruwa, na tashi daga bacci sai na ga Magaji ya fito da wata baƙar jaka a hannunsa.
Ta tabbata Magaji ya shigo ɗakin nan.
Kawu Bala.
Ya ga.
Ni an daɗe ba a mun wulaƙanci irin yau ɗin nan ba.
Ba sai ka tsaya nan ba wurin kana wajen kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa, tunda kai baka san abin da zaka yi dan ka ceto soyayyar taka ba.
Ta'al, ta'al.
Da gaske? Ya salam.
Eh.
Na musamman kilishi, ga garɗi, ga laushi, ga tsafta. Na musamman kilishi.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Shin kun shirya don buɗe ƙofofin samun damarmaki a rayuwa? Ta hanyar samun ƙwarewa a fannonin fasahar da suke jagorantar makomar duniyarmu ta yau, wato fannin fasahohin zamani. Ku garzayo cibiyar Defend Hub, inda muke ƙarfafa yunƙurinku na neman nasara mai ɗorewa. A Defend Hub muna ba da horo na musamman a manyan fannonin fasahar zamani waɗanda ake matuƙar buƙata a duniyarmu ta yau. Cyber security, wato tsaron yanar gizo-gizo, kare duniyar yanar gizo, tabbatar da tsaro a cikin cinikayyarmu, kuma ka zamo mai fasahar da kowace ƙungiya ke buƙata. Video content creation, ƙwarewa a cikin tsara bidiyo, gyaran bidiyo da ƙirƙirar shahararrun bidiyoyi da ma tallace-tallace. IT support, ka zama ƙwararre wajen magance matsalolin da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma sarrafa ta. Da kuma blockchain development, ka shiga cikin sabuwar duniya tare da ƙwarewa a fasahar blockchain da ke inganta harkokin kasuwanci. Abin burgewa kuma shine dukkan kwasa-kwasanmu suna gudana ne tare da haɗin gwiwar Technology Incubation Center Kano ƙarƙashin hukumar ƙyanƙyasar fasaha ta ƙasa, wato NBTI. Wannan horo na haɗin gwiwa ya samar muku da takardar shaida mai inganci da take nuna ƙwarewa, ta kuma ba ku damar aiki a ko'ina da kuma ƙulla kasuwanci a duk faɗin duniya. Mun samar muku da hanyoyi na musamman wajen ganin mun ba ku cikakken ilimi haɗe da horo ƙarƙashin kulawar ƙwararrunmu waɗanda suke da gogewa a kan fannin. Don haka kada ka yi ƙasa a gwiwa, yi rajista domin cimma muradinka na zama mai tsaron yanar gizo-gizo, ƙwararren mai ƙirƙirar bidiyo, ƙwararren blockchain expert da kuma ƙwararren mai gyaran na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ku ziyarce mu a wannan adireshin: Block E37, Technology Incubation Center, TIC Complex, M Street, Farm Center a cikin garin Kano. Don neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a wannan lambobi kamar haka: 09024950993 ko kuma 08064200257.
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne.
Magaji?
Kamar haka ne.
Wai ni Magaji ba zai daina halin shi ba ne? To Alhaji, ko dai Magaji ne ya turo 'yan daban nan da suka zo suka farmaki Hairana don ya kawar da hankalin mutane daga kan abin da ya shirya?
To, amma dai menene dai, ni na ga kamata in ɗauki mataki. Kuma ai dama an ce karan bana shi ke maganin zoman bana, kuma maganin biri karan maguza. Dole zan ɗau mataki.
So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya.
Insha Allah sai Al'amin ya zama mallakina ta kowane hali. Ba zan taɓa bari ya auri wata bayan ni ba. Hairana, na yadda da ke, amma kin karya yadda da na miki saboda son zuciyarki. Sai kin kwashi kashinki a hannu, sai na nuna miki bambancin da ke tsakanina da ke. Na yi alkawari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Daddy, gani.
Magaji.
Daddy.
Wannan. Kana buƙatar ƙarin bayani ko kuwa kai za ka yi bayani da kanka? Magana nake yi. Ni zan ma ƙarin bayani ko kai za ka yi min ƙarin bayani? Yaushe za ka gyaru ne kai Magaji? Tambayar ka nake. Abin naka ya kai ga ka fara barin gida, har waje kake zuwa ka gayyato ɓarayi ko 'yan fashi ko su shigo gida su zo su firgita 'yar uwarka.
Wallahi wallahi Abba, ban san da wannan abin ba. Na rantse da girman Allah ban da sa hannu a shigowarsu. Ni ya za in fita waje in je in kira 'yan fashi su zuwa cikin gida? A'a wallahi Abba, kawai dai na san na shiga na.
Ka san ka shiga me? Eh?
Na shiga na ɗauki kuɗi kuma sai azal, wallahi azal ce kawai sai na taka sahun ɓarawo.
To yanzu ka je ka kawo min kuɗi na, ina jiran ka. Tashi mana ka je ka kawo min kuɗi na. Je ka mana.
Kai, baki ji wani wari ba?
Na ji. Warin me wannan?
Bintu ce, kuma ba za in leƙa ki ga. Ta to kaca kaca sai wari take.
Wai ita Bintun nan ba ta wanka ne?
Wallahi Allah, warin ƙashi ne. Kin ga. Na san abincin Hairana za ta zo nema. Mu tattara abincin nan mu ajiye mata saboda wannan warin yayi yawa. Kada a zo cikin mai kulle.
Bari a kai mata.
Ajiye shi. Kai.
Dan in muka bari ta shigo wurin nan ba za mu iya zama ba.
Wallahi ta shigo cikin wannan kicin ɗin, duk wanda ya ci abincin gidan nan sai cikin sa ya kulle.
Bala'i.
Allah ya ba su. In kin gama abincin nan aje a kai musu.
Ajiye mana. Ka kashe wasu ko akwai wasu a cike suka yi abin da ka ɗauka baka taɓa ba?
Gaskiya Daddy, an ɗan ci.
An me?
An ɗan ci.
An ɗan ci? To tashi ka je. Zan san matakin da zan ɗauka.
Amma dan Allah Daddy, dan Allah ka yafe mu. Wallahi zan gyara. Na ƙarshe.
Tashi ka tafi na ce. Ka tashi na ce mana.
Ai Daddy, na tuna da wani abu guda ɗaya fa.
Shine me?
Ranar nan da abun ya faru da daddare, to a hanya ta ta tafiya na haɗu da kawu.
To maza ka je ka kwanta. Je ka mana.
Amma baba, lafiya kuwa?
Kai. Tafi ka je ka kwanta.
Na rantse ma da Allah baba, kuma alamunsa gaba ɗaya babu gaskiya. Babu gaskiya.
Shikenan. Tashi ka je.
Dan Allah ka yi haƙuri baba. Ka yafe mu.
Tashi ka je.
So ni'ima ne ga wanda ya yi dace.
Na ga uwa anan ko ba kwa mu'amala kamar da naman jaki haka? Ko kaga mu Tanzania ko naman kare. Can za ka ga wallahi hawa wasu ake.
Ya shi a Tanzania kuke cin naman jaki da naman kare? Kuma wasa ake.
Ai in mutum ma baya ci ba waye ba ne.
To guza fa?
Eh?
Kuna cin guza?
Guza.
Eh, ko baka san guza ba?
Eh?
Eh.
A'a. Ya kwanta mu.
Zangarniya fa?
Ban gane zangarniya ba, amma kuma yaran nan, yaran zamani na garin nan, na ji suna yawan faɗar zangarniya.
A me fa?
Eh? Zangarniya a wannan.
Mu nan musulmi ne, ba ma cin naman kare da doki.
Eh.
Ku can an ce kuna amfani da ɗan milla. Shi ba ku amfani da shi a Tanzania?
Dan milla, ai uwa shakiyanci.
Na kama ka da shi anan.
Yaya.
Na'am. Ya aka?
Yaya, don Allah ko za ka rage min hanya?
Zuwa ina? Ita motar ki me ya same ta?
Faci ta yi ne. Don Allah yaya, ka ce mu tafi kawai.
Ni kika san uzuri na?
Don Allah yaya, ka ce mu tafi.
Allah shige mu tafi. Ke baki da aiki sai dai ki riƙa saka mutum.
So ne ya kama ni a zuciya ya daure ni.
Salamu alaikum. Alhaji.
Na'am.
Na zo ne akan maganan magaji.
To.
Duk abin da zai faru a cikin gidan nan sai a ɗora magaji? Saboda magaji shi shi kaɗai ne ɗa a cikin gidan nan? Duk abin da yara suke shuka a cikin gidan nan ba a ga laifinsu ba sai na magaji? Abin ya wuce ma abin da za a ɗora magaji, har an ɗora masa sharrin sata a cikin gida?
To yara nawa ne a nan gidan wa aka ɗora sharrin sata?
A shi an ƙi shi ne, dole a ɗora masa sharrin sata ai.
To wa zai ƙi shi? Shi ya ƙi kansa tunda ya yi abin da bai kamata ba, ko ba haka ba?
A'a. In dai maganar magaji ne, komai ya tashi a cikin gidan nan sai a ce magaji. Su ba sa laifi saboda su 'ya'yan mai ne. Akan wace hujja za a ce magaji ya yi sata?
Shi na ce miki yanzu ID card yana tafiya ne da zai zo ya kawo kansa cikin ɗaki na, ko kuwa idan aka ce wane ya ɗauki kaya aka gan shi da kayan, kuma na je ce masa ɗauko min jakata, ya ɗauko jaka ya dawo da ita, duk wayannan shaidun guda uku ba su isa a ce shine ɓarawo ba?
Kwarai da gaske. Saboda ID card ma za a iya ɗaukan ID card ɗinsa a ji a kai ɗakin ka, saboda ba a son magaji a cikin gidan nan. Kuma maganar jaka, ai gudun zuciya yake yi saboda baya son ranka ya ɓaci, shi yasa da aka ce ga inda jakar take je ɗauko ya kawo maka kayarka.
Au, wai wani ya ɗau jakar ya sata, shi kuma ya je ya ɗauko don tsabar son taka samun ɓarawo.
A'a, shi baya son fitina ne, baya son tashin hankali. Yawwa.
To bari in gaya miki, da zama da ɓarawo gwanda zama da maye. Shi yasa na sallame shi daga gida, ni ba zan zauna da ɓarawo ba.
Ai ko Alhaji ba zai yiwu ba, domin duk duniya magaji ba shi da gidan da ya wuce nan. Nan shine gidansu. Ina zai je? Za a kore shi daga gida. Su yaran abin da suke aikata korarsu aka yi daga cikin gida?
Amma dai gidana ne ba gidansa ba.
Gidanka ne, amma shi kuma ba shi da inda zai zauna da ya wuce
Sai ya bari sai na mutu sannan ya zama gidansa. Gidana ne, ina da yanci, don haka nace tafiya ban min gida.
Shi kenan.
Yawwa.
Amma magaji zai dawo cikin gidan nan saboda bai da inda zai je ya zauna.
Ke dakata. Idan ba kika matsa ke ma sai ki bi shi.
Ai ni kafin ka ce in tafi ma zan iya tafiya. Yawwa, sai an jima.
So ne ya kama ni.
Imran.
Na ce madam.
Ka san ko da cewa ba na son auren nan da za a yi da Al'amin?
So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifi na bane ba, so ne ya yi ɗarsuwa.
Amma na ce Hajiya, me yasa? Ko dai kina da wani wanda kike so ne wanda ya fi shi, madami?
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa.
Kawai dai ina tunanin har yanzu yaya Al'amin baya ra'ayina, bana cikin ransa. Duk da dai ya kamata a ce daga ni har yaya Al'amin mun koya wa junanmu san ɗan uwansa. Ko da ni zan iya hakan, to.
Yaya Al'amin ba zai iya hakan ba.
To amma Madami, ko menene yasa?
Babu wani dalili. Kuma ka san su mata yadda suke so, suna son tarairaya da kulawa da kuma jan ma a jiki. Kuma ba na tunanin zan iya samun dukkan wannan abubuwan a wajen Yaya Al'amin.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani.
Hajjaju, ina so ki fahimci wani abu. Ita rayuwa dama haka take. Ba kowane ɗan adam ne yake samun abin da yake so ba. Da yawan mu muna rayuwa ne a wata iriyar duniya da abubuwan da muke so mafi yawanci ba su ne muke rayuwa da su ba, ko kuma mafi yawanci ma ba su muke samu ba.
So ne ya yi ɗarsuwa.
Sannan kuma kowace zuciya da kuma kowane ɗan adam yana da salon kalan labarinsa. Madami, kada ki mamaki akan cewa ni nan kaina ina da makamancin irin labarinki. Ina nufin ina da nima wacce nake so.
So sirrin zuciya.
Amma ba ni da damar da zan iya samunta.
So ne sirrin zuciya.
Amma duk da haka madami, ni fa ina tunanin cewa bayan wannan dalilin naki ba za ki rasa kuma wani dalilin mai ƙarfi ba.
So sirrin zuciya. So sirrin zuciya.
Shawara guda ɗaya ita ce,
Na rasa ya
kada ki taɓa karya yardar da mahaifinki ya miki. Ki sani ita yadda guda ɗaya ce. Daga lokacin da kika bari ya karya yardar da ya miki, shikenan kuma za ki samu matsala ki da shi. Sannan kuma abu ɗaya da nake so ki dinga tunawa shine komai kika ga ya same ki daga Allah ne. Kuma Allah yana sane da ki, mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne. Kuma yana sane da haka. Kuma shi ya san dalilin da ya sa hakan ta faru da ki. Ki dinga yawan ambatansa da musamman yi masa istighfari. Amma duk da haka madami, ga shawara guda ɗaya da nake son baki idan ba za ki damu ba.
Ba damuwa, ina jin ka.
Ni ina ganin tun da shi Yaya Al'amin kamar avoiding ɗinki yake, yana gudun ki, bai zo ya same ki kun zauna kun tattauna ba. Ke menene zai hana ba za ki je ki same shi ku tattauna ki ku fahimci juna da ke da shi ba?
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu, komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa.
Ke tashi. Kina ji, magana za mu yi da ke ta gaskiya. Ni fa ko da wasa ni ba na jinki a raina irin wai ni zan aure ki ina son ki. Ni kawai a matsayin yar uwata kike.
Kamar ya ban gane ba.
Ki gaya wa iyayena cewa ke ce ba kya sona. Idan kika bari aka yi auren haka sai kin sha wahala. Ni ba ne miki kallon wai wacce zan aura. Kuma kar iyayena su gano cewa ni ne ba na son ki. Ki nuna musu ke ce ba kya sona. Idan biki yadda ba.
Mai maganin Aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Shifa'un taken mu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwa ta. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
Tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Waɗanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.